Sai take haifi ɗa jawur.
Ma yanzu ai sai kai a slow malam.
To amma wace hanya ɗan adam yake bi? Sai je ya samu wata tsaleliyar ja kamar tsada sai ya aura. Mai yiwa Allah ya amsa. In aka yi biyu baƙaƙe, a biyu farare. Ba haka ɗan adam yake ba? To sai malamai suka ce ka ɗauki wannan kwatancen da kyau. Duk mutumin da ke son ya haifi ɗa na gari, to ya auri mata ta gari. Matuƙar ka auri matar banza, sai ka haifi ɗan banza. Asarin Sayyidina Umar yana mara mana baya akan haka. Sayyidina Umar ne wani dattijo ya zo ya kamo ɗan shi ya ce, "Ranka ya daɗe, ɗana ne bai mun biyayya." To da yake su suna shari'a ne irin wadda ta kamata, yau mu ne sai a ce za a tsine wa ɗan, kai baka bin ubanka, to Allah ya tsine maka, Fatiha, ku tashi ku tafi. A'a, sai aka yi bincike.
In tashi na kajin
"Yaro, ka ji abin da ubanka ya ce, baka bin shi, gaskiya ne?" Saboda Sayyidina Ali ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idan masu husuma biyu suka zauna gaban ka, in ka ji daga ɗayan ka kai hukunci, sai ka ji daga ɗayan. Yanzu ya kawo ƙarar ɗan shi ne, "Ranka ya daɗe, ɗana baya bi na." Sai Umar ya juya ya ce wa ɗan, "Ubanka ya ce baka bin shi, haka ne?" Ya ce, "Gaskiya ne ubanka, amma baka bin shi, ya aka yi?" Ya ce, "Gaskiya ne, bana bin shi." Ya ce da ya tashi zai haife ni sai ya auro wata tsohuwar karuwa kuma ba ma gujiya, ita ya mayar ta zama uwata. Sannan da ya haife ni bai tarbiyyata ba, bai kuma samun suna na gari ba. Umar ya sake waiwayawa, "Dattijo, ka ji abin da ɗanka ya faɗa, haka ne?" Dattijo ya ce, "Haka ne." Ya ce, "To ku tashi ku bani wuri, kai ka ɓata tarbiyyar ɗanka sannan ya zo yana wulaƙanta ka." To kun ga magana ta ta ɗazu ta dawo. Duk sanda ka ga ɗanka ya yi wata muguwar ɗabi'a, ka fara zargin kanka, anya ba laifinka ba ne? Idan da yadda za ka gyara, ka gyara. Ba shi daga cikin sunna ka tsine wa ɗanka albarka. Duk abin da ya je ya fasa gilashin mota, ya je ya buga wa 'yar wani ciki, ya je ya sace kuɗin wani, ya je ya kwashe kaza ɗin wani, kam daga zuwa ka ce Allah ya tsine mai albarka. Yau in da ya fasa gilashi ne aka tsine mai, sai ya tafi wani hotel kuma ya je ya faso mai tsada. Tangame mai gilashi irin wanda ake sa a ƙofa. Yanzu gilashin mota ya fasa wanda bai wuce 10,000 ba, to ya je ya faso na 50,000. Saboda mai? Saboda ka tsine mai. Ba kyau tsine wa ɗa, ba shi daga cikin shirin magabata.
Ɗauki shi da
To idan kuka gane wannan jama'a, malamai suka ce A duk sa'ad da ka tayan ma za ka yi aure, dole ne ka dubi wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka.
Ku ɗauka ku cinye shi.
Hadisi sahihi cikin Bukhari, Annabi ya ce ana auren mace don dukiyarta. Haka ne ko ba haka ba? Ɗabi'ar mutane, in aka ga mace mai kuɗi, sai ka ga kowa yana ɗan kai farmaki wurin. Ana auren mace don kyanta. Gayu, haka ne ko ba haka ba? Gayu sun ce sadaktu. Ana auren mace don kyanta, ana auren mace don darajarta. 'Yan zamani sun san wannan, sai a ce 'yar darakta ce, babanta famsek ne, babanta minista ne, za ka samu connection. Haka ne? Haka ne. Sannan sai Annabi ya ce amma fadfar bi zati di. Akwai kuma waɗanda in sun tashi aure su kuma dan addini suke, ustazai kenan. Shi da ɗagaggen wando, ita da hijabi da khimari da komai da komai. Da ya ganta sai kaga yana ya wannan fa, Malam Musa, ko za a jona ne? Shi gaba ɗaya ya mutu a kanta, domin shi ustazu ne, ya ga sista. Haka ne Annabi ya kasafta abin. Wani ya aura dan kuɗi, wani dan daraja, wani dan kyau, wani dan mukami, wani dan addini. Sai Annabi ya ce fadfar bi zati din, amma ka rinjaya ga mai addini. Yanzu Annabi bai hana ka ka auri mace mai kyau ba. Yau dan shi ma Annabi bai auren mummunan mace sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisin Sahal na yana cikin Sahihul Bukhari, ka duba Bulugul Maram, babin aure. Wata mata ta zo ta tsaya ta ce, "Ya manzo Allah, ka ganni nan, to na kawo kaina gare ka." Annabi ya daga kai tun daga sama har ƙasa ya duba, to sai ya sadda kai.